قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفانيها، ليصبح همة تروي عن العلي.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 49 a cikin wannan littafi. Muna 23 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan tara, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun fara shimfiɗa akan abin da ya shafi alƙismu Thani, ɓangare na biyu, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal akhlaq wal fadail. To a cikin ƙarƙashin ma'ana ƙarƙashin waɗannan ko kuma alƙismu Thani akwai abubuwa guda 28 a wannan ɓangare. Mun yi abin da yake madkhal, introduction, wancan lokaci. A yau za mu shiga abu na farko daga cikin abubuwa guda 28 ɗin nan. Na farko, kaifa taksibun nasa. Abu na farko kenan. Yakan iya ɗauka kaifa takassaban nasu ko kuma kaifa taksibun nasa idan kai masa kasara kenan. Ta yaya za ka samu mutane? Ma'ana za ka mallaki mutane, mutane za ka samu haɗin kansu da kuma yadda za ka zauna da su lafiya. To shine kaifa taksibun nasa, shine tambayar da ake maka. Abu na farko kenan, yaya za ka zauna da mutane lafiya? Yaya mutane za su samu zaman lafiya da kai, da kuma yadda za ku yi mu'amala da su, mu'amala mai kyau. Inna nasa bi fitratihim yuhibbuna sahibal kalimati raqiqati allati la tubud, ma'ana la taqdishu haya'an wala tajruhu shu'uran. Wa kadhalika yuhibbuna sahibal basmati al-mushrika wa ra'ayi sadidi wa nusuhi rashid. Wa min huna ihtama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammadun Bi asbabi imtila'il qulub. Mala yake cewa innan nasa bi fitratihim, hakika su mutane da fitrarsu da ɗabi'arsu, yuhibbuna sahibal kalmatin raqiqati, suna son mutum wanda yake ma'abocin kalma ta tausasawa. Wannan fitrar mutane ce, suna son duk wani mai tausasa lafazi, mai kyautata mu'amala, mai kyautata magana, allati la takhdishu haya'an wala tahjuru wala tajruhu shu'uran, wanda wannan kalmar tasa ba ta taba abin da yake kunya, sannan kuma ba ta sanya abin da ake ji, abin da mutum yake shi'ur ɗinsa a samu damuwa da sauransu. Wakazalika yuhibbuna sahibal basmalati almushrika, haka ma suna son ma'abocin murmushi wanda yake haskawa, mutumin da yake kullum yana da faran-faran da mutane, yana da sakin fuska ga mutane, to mutane suna son wannan. Ba wanda zai ringa daure musu fuska ba, baya ba su fuska. To ɗabi'a ɗan adam ba ta son wannan. To shi yasa a nan mala yake cewa mutane su da ɗabi'ar su, a cikin ɗabi'ar mutane suna son mutumin da yake da kalma mai sauƙi, ma'ana kalma wacce take mai daɗi, mai taushi, wanda ba ta taɓa abin da yake kunya, sannan kuma ba ta sanya damuwa. Haka ma suna son ma'abocin murmushi wanda yake haska fuska, wa ra'ayi sadidi, da kuma ra'ayi wanda yake na daidai, wa nusihin rashid, da kuma nasiha wacce take shiryayya. Wa min huna ihtamma Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce a nan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya himmantu bi asbabi imtila'il qulub, da dalilai, mana imtilakai, bi asbabi imtilakil qulub, da dalilai wanda suke na mallakar zuciya, abinda zai janyo a mallaki zuciyar mutane, a samu haɗin kansu, sannan kuma a mallake su saboda mu'amala mai kyau. Daga cikin hadisin farko da mala ya kawo, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: innakum lan tas'u nasa bi amwalikum walakin yas'uhum minkum basdul wajhi wa husnul khuluq. Maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, innakum lan tas'u nasa bi amwalikum. Maza Allah ya ce ba za ku taba yalwata, ba za ku taba ma'ana abin da yake wadatar da mutane da dukiyoyinku ba. Duk yawan dukiyarku, duk yawan yadda kuke kun mallaki dukiya, ba za ku iya wa mutane ba da wannan. Ba za ku taɓa yalwata mutane ba, ku ishi mutane da wannan. Walakin yasu'uhum minkum bastul wajhi. Sai ce abin da zai isar musu daga gare ku shine ma'ana sakin fuska, sakin fuska, wa husnul khulqi, da kuma kyakkyawan ɗabi'a. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne abubuwan da zai sa ka mallaki mutane, ka zauna da mutane lafiya. Dan dukiyarka da abin da ka mallaka, wannan ba zai sa mutane ka iya musu ba, ba za ka iya musu ba. Yadda ka kai ka kyautata musu, wata ran sai ka gaza a wajensu, tunda 'yan adam ne. To amma abin da zai sa ka iya wa mutane shine yawan sakan musu fuska da mu'amala da su mai kyau da kuma kyakkyawar ɗabi'a. Wannan hadisi na farko ke. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, a cikin wani hadisi maza Allah yake cewa inna ahabbakum ilayya ahsanukum akhlaqan. Yace hakika mafi soyuwarku a gare ni su ne wanda suke masu kyawawan ɗabi'u. Almuwaddi'una aknafan allazina ya'lifuna wa yu'lifun. Wa inna abghadakum ilayya almasha'una bin namima almufarriquna bainal ahibbati almultamisuna lil barra'il aif. Wannan hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, hakika wanda suka fi soyuwa a gare ni daga cikin su ne wanda suke masu kyawawan ɗabi'u. Sannan almuwaddi'una aknafan, wanda suke masu sauƙin hali, masu kyakkyawar ɗabi'a. Allazina ya'lifuna wa yulafun, su ne waɗanda ake ƙaunar su, ma'ana suke ƙauna ake ƙaunar su, suke tausasawa ake tausasa musu, ake samun haɗin zuciya, ma'ana Allah ya haɗa zukatan. Dalilin mai tausasawa, me ake nufi ma'ana muwaddi'una aknafan? Shine aka ce mutanen da suke masu sauƙin hali, Wannan misali ne manzo Allah ya buga a cikin hadisin sallallahu alaihi wasallam. Misalin mumini kamar mutumin da yake koyaushe yana ƙanƙan da kansa ne, yana sauƙi abin da yake matsayinsa, sannan yana mu'amala da mutane mu'amala mai sauƙi ta hanyar kyautata mu'amala da sauƙaƙawa. Sai aka kwatanta kamar dabba ce wacce ma'abocinta yake hawanta da sauƙi, ba wacce take tutsu ba, kamar jaki ne ko me yake da suna ko doki misali, kana da shi sai ka zo zai hawa ya maka tutsu ya jefar da kai ya kada kai, to kaga wannan kana shan wahala wajen hawansa. To sai aka kwatanta ana aka ce su ne almuwaddi'una aknafan, masu sauƙin hali, masu ma'amala mai kyau. Aka kwatanta kamar mai mutum da yake da dabba wacce yake samun sauƙi wajen hawanta, ba ta bashi matsala. Allazina ya'rifuna wa yulafun wa inna abghadakum ilayya almasha'una bin namima. Manzo Allah yake to haƙiƙa wanda kuke, ma'ana wanda suke na fiki a cikin ku, wanda ba na so a cikin ku, su ne almasha'una bin namima, masu tafiya da annabimanci. Ma huwa namima? Hunaka namima wa hunaka giba ko? Mal farqu bainan namima wal giba? Hunaka ta'rifun ko annamima lahu ma'ana laha ta'rifun khas, haka ma ita ma algiba. Menene annamimatu? Manzo Allah ya ce a nan hadisin mafi wanda na fiki a cikin ku su ne masu annamimanci, wanda suke tafiyar da ma'ana suke tafiya da yin annamimanci, su je nan su yi, su je nan su yi. Akwai bambanci annamimanci, annamimatu da kuma algiba. Me annamimatu? Mun karanta nan, mun sha karanta. Kun manta? Ma wannan namima? Ko da wasu menene annamima? Bari a gaya muku da larabci. Aka ce annamimatu naqalu kalamun nasi ko si ila mai ila ba'd nas li ifsadi bainahum ko lil ifsadi bainahum, shine ka ɗauki zancen wannan ka kai wajen wannan dan ka lalata tsakaninsu. Shine annamimatu, haɗa wane da wane, ka je ka ce wane ya ce kaza, ya ce kaza, dan ka lalata mu'amalarsu, dan ka sa rigima a tsakaninsu, dan ka raba su. Wannan shine annamimatu. Kun gani? Algibatu, giba kuma shine mai yin zancen wani lokacin da baya nan, cin naman wani, musamman abin da in ya ji ba zai ji daɗi ba. Wannan shine giba. Akwai buhutan, shi kuma buhutani shine kire a kirkiro mutum abin da ma bai da shi, ba ɗabi'arsa ba ce, ƙirƙirowa aka yi, baya daga cikin ɗabi'arsa. Akwai bambanci da giba ke. Giba shine a ambaci mutum zikiru a kaka bi ma ya kara, ka ambaci ɗan wanka da abin da yake ƙi, in yana nan ya ji ba zai ji daɗi ba. To shine annamimatu. Wannan kai algiba. Kun gane ko? To a nan shine manzo Allah yake cewa mafi kiyayya, ma'ana mafi wanda na fi a cikin ku su ne wanda suke ɗaukar annamimanci, su je wajen wane da wane, su haɗa wane da wane. Almufariquna bainal ahibbati, su ne wanda suke raba tsakanin masoya. Almultamisuna lil barra'il ayu, wanda suke neman kubutattu daga aibi. Kullum burin su nemi mutum kubutacce, muhsin, wanda bai da aibi, amma su liƙa masa aibi. Musamman su je wajen wannan su ce wane ya kaza, wane ya kaza, wane ya kaza, dan a liƙa masa aibin da bai da shi. To su ne almultamisuna lil barra'il aib ko wanda suke neman aibin mutum. Kullum cin duk duniyar mutum suke, kullum neman laifin mutum suke, musamman a wajen wani aga suna da mu'amala mai kyau da fahimtar juna a tsakaninsu. To za a yi ƙoƙarin a ga an je an ɓata wani a wajen wani, an ce wani kaza da kaza, to sai ga ya ji haushinsa, shi ma sai ya koma wajen wancan sai ya haɗa wannan. To sai ga an samu lalacewar mu'amala tsakanin wani da wani ko wance da wance. Wannan mummunan mu'amala ce, mummunan ɗabi'a ce mara kyau. Akwai aka ce laisal kazzabul lazi yuslihu bainan nas, ko ba makareci ba ne wanda yake yin sulhu tsakanin mutane. Ƙarya ta halatta a wajaje kamar haka. Na farko wajen sulhu, wane da wane suna gaba shekara da shekaru ko wata da watanni, ba sa ga maciji, ba sa shiri.
To sai ka je wajen wani ka tsara masa zance cewa na yana nan ya damu, ya rasa ya zai maka magana. Abin ya dame shi, abin ya dame shi, kunya kai yake ci, abin da ya haɗa ka kai da shi. Shi ne ya ce bari in zo in same ka in baka haƙuri akan abin da ya sa kuka yi na rigima da sauransu. Kuma ba shi ya faɗa ba, kai ka tsara wannan. In ka je wajen wannan sai ka je wajen wancan shi ma ka faɗi irin abin da ka faɗa, ka ce wani ai ya turo ni, ya ce abin da mu'amalar da kuka yi ko faɗan da kuka yi ko rigimar da kuka yi abin ya dame shi, yana jin kunyar ka kuma yana so ku yi sulhu. To sai ga an haɗu an gaisa, an haɗu an gaisa sai a dawo. To wannan ya halatta a musulunci dan sulhu kai wannan ƙarya. Gyara ne aka ce ba makareci ba ne wanda yake yin sulhu tsakanin mutane. Kun gane ko? Wannan ƙarya kenan da ta halatta a musulunci. Akwai ƙarya da ta halatta a musulunci kamar misali lokacin yaƙi. Manzo Allah yake cewa alharbu khud'a, yaƙi ɗan yaudara ne. Dole sai an yaudara za a samu nasara. Kamar ƙofar famfo misali, za mu ce za mu fito yaƙi ta ƙofar famfo ko? To idan muka tashi sai mu fito ta ƙofar Dawanau. An ce musu ƙofar famfo, ta nan za mu haɗu da ku maƙiya. To amma a wajen faɗa kenan, amma muka tashi sai mu canja hanya dan a mana a yi dabatin ɗin abin da yake kwakwalwarsu, a tafiyar da hankalinsu, a mamaye su, a samu riba a kansu mana da nasara. To na ya halatta a yi magana biyu ɓangaren yaƙi, za mu fito da ƙofa kaza sai a canja ƙofa don a samu nasara. Dama yaƙi an ce ai yaƙi ɗan yaudara ne, yaƙi ɗan yaudara ne. To saboda haka na biyu kenan. Na uku, akwai inda ƙarya ta halatta shi ma a musulunci tsakanin miji da mata, ba kuma koyaushe za ka zamto makaraicin ba, ko in ta gano ka ka shiga uku. Kaka zamto koyaushe kana shirga mata ƙarya ko ta gano kai makaraici ne. Akwai abin da zai zamto sulhu ne ko abu ɗaya dai biyu a shekara ko a watanni, wani abu ya ɗan taso wanda in ka faɗi ma'ana ka faɗi gaskiya ɗin zai iya kawo muku husuma da tashin hankali tsakanin kai da matan. To sai ka ɗan kautar da abu, ka ɗan gaya mata abin da yake ba na gaskiya ba don a samu zaman lafiya. Amma kai ya zamto ɗabi'a ka ba su buɗe ma ƙofa aka yi ba, ka zamto ɗabi'a ka kullum ka ne matar ka da 'ya'yanka, to za su yi tasiri da wannan ɗabi'un. Malaman hadisi suna kiyaye ƙarya tana daga cikin wanda muttahim, mana wanda ya zamto almuttahimu bil kadhib, wanda ake tuhumarsa da yin ƙarya, shine mutumin da ba za a karɓi hadisinsa ba, yana daga cikin wanda ana tuhumarsa da yin ƙarya. Maƙaryaci da za a ce ana tuhumarsa da ƙarya, ko da a mu'amala ta yau da kullum aka same shi yana ƙarya, dabba ce ya zo da kwano haka yana so ya kama ta, to da ya zo da kwano ba komai a ciki dan ya kama dabba ne, sai da ta zo sai ya kama ta, bai ba ta abincin ba. To irin wannan ba za a karɓa hadisinsa, maƙaryaci ne ko alkazzab kenan, wanda ake tuhumarsa da ƙarya, kuma wanda yake wa annabi ƙarya ko ya faɗa hadisin ƙarya, ko mutumin da zai riƙe zai dunkule hannu ko ya ce yana so ya kama yaro, zo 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 karɓa alewa, sai ya zo sai ya kama yaron ya ƙi bashi alewa. To kaga kana koya ɗanka ƙarya a aikace kenan. In ka kirawo shi ka bashi alewa sannan ka kama shi, ya san cewa ba ƙarya kai masa ba. Wani abu ana raina su, abubuwa ne da suke tasirantuwa ga yaran yau da kullum, suna ganin abubuwa da muke aikatawa sai ga ai ba wani abu ne, babana yana aikata, babata tana aikata, kuma daga na gaba ake ganin zurfin ruwa kamar yadda Hausa suke cewa. To saboda haka shi abin da ya ga yaro, ma'ana abin da yaro ya ga na gaba da shi yayi, babansa ko babarsa yana ganin daidai ne, babansa ba zai daidai abin da yake rashin daidai ba, musamman yaro ƙarami. To saboda haka sai na so da wannan ɗabi'un al'irku da sas, dama su ɗabi'u na so suke yi ga ɗan adam sai su yi tasiri da shi. Saboda haka sai mun kiyaye wannan. To shi yasa a nan ya ce al-mufariquna bainal ahibbati al-multamisuna lil barra'il aib, wanda suke neman masu kuɓuta daga aibi. Hadisi na uku, wa qala sallallahu alaihi wasallam la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliqin. Maza Allah ya ce kada ka raina abin da yake kyakkyawa ma'rufi kenan, komai karancinsa, ko da ta hanyar ka haɗu da ɗan uwanka ne ka safan amana, ka sakan masa fuska, ka yi faran faran da shi, wannan ma'arufi ne, abu ne mai kyau. Ko da ɗan uwanka ba za ka yi masa komai ba, ku haɗu da shi ka mutunta shi, ka sakan masa fuska, ku yi gaisuwa ta mutunci, to wannan yana daga cikin ma'arufin da za ka samu lada a kai. Aka ce kullum ma'arufin sadaka, Dukkan wani ma'arufi sadaka ne. In ka ji an ce al-ma'ruf, abin da yake kullu ma'ruf, sai aka ce kalimatun jami'a li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwal wal af'al az-zahira wal batina. Yana cikin zai shiga ma'rufi wannan. Duk abin da yake mai kyau, abin da zaka faɗa, duk da wannan tarifin ibada ne ko abin da yake zaka faɗa ko ka aikata na daga zantuka na zahiri ko na batini, musamman muna magana akan ma'ruf din, duk abin da mutum zai ji daɗi wajen yin sa, wanda ya zama to ma'rufi, ma'rufi kenan. To aka ce kada ka raina ma'rufi, kyakkyawan al'amari, ko da ta hanyar haɗuwa da ɗan uwanka ne ka sakan masa fuska. Hadisi na huɗu, wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, tabassumuka fi wajhi akhika sadaka. Murmushi da za ka yi a fuskar ɗan uwanka, wannan sadaka ne, ladan sadaka za a baka. Ka haɗu da ɗan uwanka kai masa murmushi. Na farko kenan. Na biyu, wa Amurka bil ma'rufi wa nahayuka anil munkari sadakatun. Umarninka da za ka yi ga ɗan uwanka da abin da yake mai kyau, da kuma yi masa hani da za ka yi akan mummuna, wannan shi ma sadaka ne. Wa irshaduka ar-rajula fi ardi dalali laka sadaka. Mazala yake cewa da shiryar wanda za ka yi wa mutum a ƙasar da yake ya bata, wannan sadaka ne. Mutum ne ya zo yana neman kwatanci, ya rasa hanya, ko yana so ka ya tambaye ka a wani gida ko kwatancen wata hanya, ka kwatanta masa daidai, to za ka samu ladan sadaka. Dalilin me? Dawo da shi hanya da taimakonsa, wannan shi ma sadaka ne. Shi yasa aka ce daga cikin haƙƙin zaman majalisa ko zaman bakin titi shine mai gaddul basar, rintsin idanu. Mun karanta a baya daga cikin min hukukin tariq ko haƙoƙin hanya, gaddul basar, rintsin idanu daga kallon haram, daga kallon sa ido, daga kallon abin da bai kamata ba. Duk wanda shine gaddul basar. Sannan me? Wa amrun bil ma'ruf ko wa amrun bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Na farko wal amru bil ma'ruf bayan gaddul basar, umarni da kyakkyawa da kuma me hani akan mummuna aiki. In dai kuna zaunan na a hanya kuka ga abin da bai kamata ba, to ku yi tsawa akan sa, ku hana in bai kamata ba. Abin da yake mai kyau kuma ku umarta wani kai abu mai kyau. Sannan daga cikin haƙƙin hanya in za a zauna a bakin hanya shine shiryar da wanda yake ya ɓata ko yana neman kwatanci wata hanya ko wani gida, ku yi ƙoƙari ku nuna masa, sai ku samu lada. To shi yasa ana ce wa irshaduka rajula fi ardi dalali laka sadaka, da shiryawar ga mutum a cikin ƙasar da ya bata, wannan sadaka ne a gare ka. Wa imadatuka al'aza wa shauka wal azama an dariqi laka sadaka. Mazala yake cewa da kawarwa ga abin da yake, da kawarwar da za ka yi abin da yake na cutarwa, da kaya da kashi daga hanya, wannan duk sadaka ne a gare ka. Abin da yake yana cutar da al'umma ko zai cutar da al'umma a hanya, ka ɗauke shi, ka kau da shi. Kamar misalin kaya ko kashi ko dutse ko kwalba ko wani abu dai da mutane za su taka ko ya cutar da motarsu ko abin hawansu, ka ɗauke shi, za ka samu ladan sadaka. Wa ifraguka min dalwika fi dalwi akika laka sadaka, da karkatowarka da za ka yi daga gugarka zuwa gugar ɗan uwanka, ka karkato ka zuba masa ruwa, wannan sadaka ne. Wannan yana ɗauka abubuwa da yawa yanzu, kamar misali wanda suke bohol a ƙofar gida, a fito da bakin famfo famfo, mutane su dinga ɗiba ruwa ana amfana, wannan sadaka ne. Shine abin da ake nufi, tunda ba da guga ake aiki ba a yanzu. Ana nufin kamar misali a da gugarka da za ka karkata ka zuba ɗan uwanka ruwa ya amfani da shi, ko a famfo a fito da bakin famfo a dinga ɗiba ana amfani da shi, sadaka ne. Ko ka gina rijiya a bakin gidanka, mutane su dinga ɗiba ruwa suna amfanuwa da shi, wannan ladan sadaka za a baka. Shayar da ruwa yana daga cikin manyan lada, abubuwa masu wanda ake samun lada. Saboda haka idan kana da ruwa ka yi ƙoƙari ka taimaka mafi karanci ko da maƙotanka ne. Kada ya zamto ka taskace abubuwa kai kaɗai da kai sai iyalan, kuma maƙocinka yana buƙatar ruwa, yana cikin tsananin buƙata.
Shine daga cikin haƙƙin makoci zai zo a ranar kiyama ya ce wani na buƙaci abinci ya hana ni. Makoci zai shako shi a ranar kiyama, zai zo ya ce to ga makoci na ina jin yunwa ya hana ni, ina jin kishirwa ya hana ni, ina buƙatar kaza ya hana ni, ya kulle min kofarsa daga sauraro na. Mun karanta hadisin a baya. To za ka zo ka amsa wannan tambayoyi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dole kuwa ya gani cewa makocinsa kai kana da hali da ya fi na makocinka, taimaka masa, ka dinga taimaka masa. Shine ukuwa da ukuwa islamiyya, yan uwantaka ta musulunci, yanda sahabbai suka yi. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita buƙatar dan uwansu akan tasu, ko da suna da buƙata za su iya hakura su ba dan uwansu. Su suna da wannan imanin kenan, amma kai ba baka da wannan imanin, ko da ba za ka hakura ba, raba ko yankan masu wani abu daga cikin buƙatar da kake da shi, shi ka bashi, ko da ba za ka hakura kai gaba ɗaya ba, to shi ma san masa wani abu a cikin buƙatar ko kuma a cikin abin da kake amfani da shi. An gane ko? To saboda haka daga cikin hadisan da muka karanta a baya an yi magana akan cewa ko da fruit, ‘ya'yan itatuwa ko wani nama ko wani abu da za ka shigo da shi, maƙocinka ya gani, kar ka sake ka shiga da shi gidanka matuƙar ba za ka bashi wani abu ba, don ya samu wannan damuwar. Ko ‘ya'yanka su fito suna cin wani abin da yake lemo ko kankana da sauransu, su kuma ‘ya'yan maƙocin ba su da shi. Aka ce to tsare su a gida su ci, a zuba a kwandon shara a rufe ba tare da maƙocinka ya gani ba, kai ya samu damuwa ko ‘ya'yan maƙocinka su samu damuwa su ba su da shi. Wannan dai yana daga cikin haƙƙin maƙotaka. In ba za ka ba su ba, kar ka bari ‘ya'yanka su fito da shi, ‘ya'yan maƙocinka su gani. Duk wannan yana daga cikin haƙƙin maƙotaka shi ma. To shi yasa ana aka ce abin da za ka karkato na guga ko na ruwa ka ba ɗan uwanka ya amfani da shi, wannan shi ma sadaka ne. Wa zadal Bazzar, Bazzar ya ƙara cikin ruwaya ya ce wa basaruka li rajulin radi'il basar laka sadaka, da kuma nunawar da za ka yi ga mutum da yake da matsalar ido ko wanda yake yana da ƙarancin gani, ka nuna masa hanya, ka ɗora shi akan hanya, shi ma wannan ladan sadaka za a baka, ba asara akan wannan ladan sadaka za a baka dalilin wannan, saboda ɗan uwanka da ka taimakawa wanda yake da matsalar gani, shi ma za a baka ladan sadaka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam wal kalimatu tayyibatu sadaka. Manzo Allah yake cewa kalma mai daɗi ita kanta sadaka ce, ka gaya ɗan uwanka kalma mai daɗi, wannan ladan sadaka za a baka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya faɗa a cikin wani hadisin ya ce adimu da'ama wa afshi salama wa adidi wa mana wa adibil kalama wa salli bil layli wan nasu niyamu tadkhulul jannata bi salam. An gane ku? Mana na farko sai aka ce adimu da'ama, ka ciyar da abinci, wa afshi salama, ka yaɗa sallama, wa adibil kalama, ka kyautata zance, ka daɗaɗa zance ga 'yan uwanka, wa salli bil layli, ka yi sallah da daddare, wa nasi niyamu, lokacin da mutane suke yin bacci, qiyamul layli kenan, tadkhulul jannata bi salami, zaka shiga aljanna da aminci. Kaga abu na farko aka ce adimu da'ama, abubuwan da suke kaiwa ga aljanna, a samu aljanna ruwa ruwa cikin sauƙi, ko shine yawan ciyarwa, yawan taimako, yawan mana albasa, ko yaɗawa, yaɗa dukiya, ai ta bayarwa, ai ta bayarwa, ai ta bayarwa, kana bayarwa Allah yana baka, kana bayarwa Allah yana baka. Wanne yana yawan kai aljanna? Tunda sahabbai suka zo suka samu manzo Allah suka ce ya ma'aikin Allah, ma'abota dukiya sun tafi da lada da ɗaukaka maɗaukakiya da darajoji maɗaukaka, suna sallah kamar yadda muke sallah, suna azumi kamar yadda muke yi, sannan suna yin sadaka, mu ba ma sadaka. Sai ya ce shin ku Allah bai ba ku abin da za ku yi sadaka da shi ba? Tasbihi, kabbara, subhanallah, duk wannan ladan sadaka ne. To saboda haka to sai su suka ɗauka suna yi, da masu kuɗin su ma suka samu labari sai suka ɗauka su ma suna yi, sai suka sake komawa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce gashi ƴan uwan mu abota dukiya, abinda ka gaya mana ɗin nan su ma sun ɗauka suna yi. Sai ya ce ai falala Allah ce yake ba da ita ga wanda ya so. Kai ku dawo gaba, kowa ya ba wajen.
An gane ko? Saboda haka suka ɗauka suna tasbihi, suna kabbara, suna da sauransu. To a nan kaga mai kuɗi zai amfani da aka imu ba'ama kenan ko? Ciyar da abinci, taimako ga mutane a lokacin da musamman suke da tsananin buƙata irin wannan lokaci. To a lokacin ake samun aljanna. Akwai lokacin da zai zo ba a buƙatar sadaka ko ya wadata, don haka ka yi sadaka lokacin da kake da dama. Mutane lokacin da mutane suke buƙatar taimakon, kar ka zo ka fito da sadaka yanzu a ce da jiya ka kawo da na karɓa, yanzu ba na buƙatar ta. Ka tafi ka je kai abin da ka dama da ita, ba na buƙata. To a yi yanzu lokacin da ake da dama da mutane suke buƙata, to sai a samu aljanna. Haɗe mu da'ama kenan, ka ciyar da abinci. Wa afshi salama, sannan ka yaɗa sallama, a yau ta yaɗa sallama cikin al'umma. In aka zo wucewa a yi sallama, in aka zo a haɗu a yi sallama, in za a shiga gida a yi sallama da aminci. Tunda an ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa akhir da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Can kenan ko bayan sun shiga aljanna sai alhamdulillah. Nan kuma tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, ran salam salam ko aminci aminci, sallama kenan. Aka ce ku shiga aljanna, salamun alaikum bima sabartu fa ni'ma uqbad dar. Amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda hakurin da kuka yi a duniya. Madalla, fa ni'ma uqbad dar. Idan ya zamto wannan gidanku shine na ƙarshe, aljanna kenan. Domin ita duniya cike take da ƙalubale kala-kala da jarabawa kala-kala. Haƙuri yana da nau'o'i iri-iri. Haƙuri akan biyayya Allah shi ma dole za ka yi haƙuri wajen yin azumi, wajen sallah, wajen zakka da sauransu. Zuciya ba ta so ka tilasta mata, kai haƙuri. Sannan da haƙuri akan abin da yake saɓa wa Allah, zuciya tana ƙoƙarin janka da kai ka zuwa ga saɓa wa Allah, amma ka danne ta, ka ƙi saɓa wa Allah. Sannan ka yi haƙuri akan abin da Allah ya ƙaddara maka, ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Shi ma wannan dole ka yi control ɗin zuciyarka cewa ga abu ne wanda yake na saɓon Allah, to amma ka danne zuciyarka baka yi ba. Sannan kuma abin da Allah ya ɗora maka na ƙaddara mai kyau kuma mara kyau, shi ma ka karɓi wannan ƙaddara, ka yi haƙuri. To shine wa afshi salama wa adibil kalama. Abu na gaba kenan, ka kyautata zance, ka daɗaɗa zance ga mutane, ka dinga yi musu magana mai daɗi. Kada ka dinga gaya musu maganar da za ta ɓata musu, ko kuma maganar da za ta tayar musu da hankali, ko maganar da za ta kawo tarzoma da tashin hankali da rashin nutsuwa. Kai ya zamto kai burinka kenan kullum fito da abin da zai tayar da hankalin al'umma, ko ka gaya musu, ko ka yi wata magana wacce za ta sa mutane su rikice. Musamman amfani da social media yanzu da ake yi, mutum zai zauna a ɗakinsa yanzu cikin sakan ɗaya biyu zai rubuta kalma ya ce gashi musiba kaza tana faruwa a waje kaza, hanya kaza ba kyau, kuma ƙarya yake, yana zaune a ɗakinsa. Diya rikita mutane, kar ku ba hanya kaza yanzu ana kashe mutane ana kaza. Cikin sakan ɗaya biyu ya tura duniya, ya sa mutane firgici. To ka tanadi abin da za ka ga Allah a wannan firgita mutanen da kai. Sai ce wasalli bil laili wan nasu niyamun, sannan ka dinga sallah da daddare lokacin da mutane suke yin bacci, shine qiyamul layl. Kamar yadda muka faɗa wancan lokaci, kwatantawa yana da alkhairi ƙwarai da gaske, ba sai lallai Ramadan Ramadan ba. Kan mutum ya zama tuwa abdu Ramadan, ba wa Ramadan ba ya qiyamul layl sai da Ramadan. Kwata kwata wata 11 ba zai tashi ba, kwata kwata bai taɓa tashi ya sallah da daddare ba, ko raka'a biyu ko huɗu ba ka yi. Wannan abun aibi ne, aron alaik, aibi ne a kanka. Shi dan yayi maka fitsari a kunnanka, kamar yadda maza Allah ya faɗa cewa aka ce mutum da yake kwanciya tun daga dare sai da asuba watakila zai farka, aka ce wannan shine wanda shi dan yayi masa fitsari a kunne. Ko wani ma asuba ma baya tashi, ko to kaga mafi muni kenan, mafi musiba kenan, bai ma tashi qiyamul layl ba, balantana kuma asuba. To yana da kyau a dinga kwatantawa, tana da alkhairi. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qila. Nashi'a ta dare, ganawa da Ubangiji da daddare, hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qila. Ko idan ka duba tafsirin wannan lokacin da muka yi tafsirin Muzammil, mun faɗa da bayani a wannan ɓangare. To saboda haka sallah ce da take mai sa tsananin nutsuwa da mai yaye damuwa.
Da kuma me miƙar da mutum da gyara halayen mutum da tsarkake zuciya da gyara halaye da taimako daga Allah, duk suna kawo ashad wata an waqun muqila. Saboda haka shine wannasu niyam, lokacin da mutane suke bacci, kowa yana ta shirga bacci, kai kuma ka tashi, Allah yana yi ƙasa ƙasa, yana saukowa sama'in duniya, kamar yadda hadisai suka tabbata, yana cewa waye zai yake buƙata kaza a bashi, waye yake neman rahama a yi masa, waye yake neman gafara a yi masa, waye yake neman arziki a bashi. Duk wannan lokacin ne kai kuma kana can kana ta bacci, ana raba arziki. Saboda haka mutane a daki, wannan sun ya tadkhulul jannata bisalam, za ka shiga aljanna da aminci in kai waɗannan abubuwa: ka ciyar da abinci, ka yaɗa sallama, ka kyautata zance, sannan ka yi sallah da daddare lokacin da mutane suke bacci. To insha Allah ka riƙe hanyar samun aljanna. Kuma ya zamto kana yi saboda Allah, kada ka dinga sallah kuma ka dinga zuwa wajen mutane kana cewa ai jiya na kwana ina sallah, ko kai ta hamma ko ai qiyamul layli ne ko. Saboda haka shi yasa ku ga ina ta hamma ɗin nan kullum, ai sai na tashi ƙarfe kaza nake ina sallah. To kaga zaka rusa ladan ka ko dan mutane kake yi, kai saboda Allah, ba dan wani ya sani ba. Kuma ita kanta sallar qiyamul layl din ai tasirinta yana bayyana a fuskan mutum, me yinta daban yake, kana kallon fuskarsa za ka gane ya tana haskawa, tana walwali, tana haske ko tana yi. Wanda ya sani ya sani, duk wanda yake za ga fuskarsa tana ta bambanta da sauran ta al'umma, tana hasken wannan qiyamul layl. Allah yana haska fuskar su kamar yadda zuciya take, to za a haska, kana ganin su, za ga wannan kwarjinin sallah din, kwarjinin ganawa da Allah subhanahu wataala da daddare. Saboda haka ba sai ka faɗa, an gani. Wannan shine kaifa taksibun nas, ta yadda za ka samu mutane, ma'ana ka mallaki mutane kamar yadda muka ji, cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Abu na biyu daga cikin wannan ɓangare shine al'adlu, adalci. Mun faɗi adalci wancan lokaci ko muka ce shine wada ushai fi mahalli, sanya abu a mahallinsa, ko kowanne abu ajiye shi a mahallinsa shine adalci. Idan aka ɗauke kaza daga mahallinsa aka kai shi wani waje wanda ba mahallinsa ba, shine zalunci. Sai ka auna ƙis ala zalik, ka yi kiyasi akan haka, duk wani abu da za a ɗauke shi a kai shi inda bai dace ba, to wannan zalunci ne. Shin wajen aiki ne ko wajen karatu ne, ko malami ne aka ɗauke shi yake koyar da yara, ko addini ko boko, kuma bai ba mahallinsa, bai iya wannan abu ba, an ci amana, wannan zalunci ne. Ko haka dai mace ce za a aure ta ko miji za a aure shi, ba mahallinsa ba, haɗa wannan da wannan, ko a cuci mutum, a masa ha'inci, a ɓoye masa wasu abubuwa, sai daga baya gani, kaga duk wannan an ɗauki abin da yake ba bai dace ba. Wanda shine zalunci. To amma al'adlu daidaito kenan, a daidaita al'amura. Min al-qiyam al-insaniya allati yas'adu biha al-basharu jami'an qimatul adli, ya ce yana daga cikin ƙimar ɗan adam, wace ɗan adam yake samun hutu da zaman lafiya da ita gaba ɗaya, duk wani ɗan adam, shine ƙima ta adalci. Wa qad bayyana Allahu li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah ya bayyana wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam annahu yuhibbul adla, cewa Allah da kansa yana son adalci, wa ya'muru bihi, kuma yana umarni da yin sa shi adalci. Shi yasa Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Hakika Allah yana umarni da me? Bil adl, adalci. Muhallin shahid abin da muke magana akan inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, Allah yana yin umarni da yin adalci da kyautatawa. To kaga a cikin suratul Nahl kenan ko aya ta me? Ta 90. A cikin hadisi manzo Allah yake cewa, hadisin qudusi inda Allah ya faɗa da kansa a cikin hadisi, inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ni Allah ya ce a karan kaina na haramta a kaina zalunci, dan haka na sanya shi a tsakanin kuma ya zama to abin haramci, abin da aka haramta. Kar ku yi zalunci, ku yi adalci.
Kaga shine inna Allah ya'muru bil adli, Allah yana umarni da yin adalci. Bal amara bil adli hatta ma al aduwil mukhalif. Yace kai bar ma, Allah ya umarni da yin adalci hatta ga wanda yake makiyi, wanda ya saba maka, makiyinka ne ba tare da kai, shi ma ya masa adalci. Duk yanda kuke yake nuna maka gaba da kiyayya a fili, to yi masa adalci in mu'amala ta haɗa ka da shi, ko da ba addinin ku ɗaya ba. Wa hazzara min an takuna al-adawatu sababan fi zulmil akharin wa ta'addi ala huquqihim. Sannan kuma yayi gargaɗi Allah da kansa akan adawa ta zamto dalili ne da za ta sa ka zalunci wasu mutane da kuma ƙetare iyaka a cikin haƙoƙinsu. Allah ya gargaɗi akan wannan, dan kana adawa da wani baka son wani, ko kuma a'a saboda kuna ƙiyayya kuna gaba da shi sai ka samu wannan kafa ka zalunce shi. Shi yasa Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada abin da yake shana'anu qaum, kiyayyan wasu mutane ta sanya ku ala Allah ta'dilu, akan ka ku yi adalci, akan rashin yin adalci. Sai aka ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalcin shi ya kusa da tsoron Allah. Kaga nan sai Allah ya gaya maka cewa dan kiyayyar da kake ga wasu mutane da adawa da kake da su, kada ya ebe ka ya kai ka zuwa rashin yi musu adalci, zuwa yi musu zalunci. Yi musu adalci ko da ko akwai adawa, wannan abu ne wani daban, wani abu ne daban. Mu'amala ta yau da kullum ta haɗa ka da su, a yi mu'amala ta gaskiya da adalci. Bangaren mu'amala ka yanke da su kana adawa da su, to wannan ba wani abu, wannan daban. Amma kaka zalunce su saboda adawa da kake da su. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mubayyinan wujubal adl, yana mai bayyana wajibcin adalci ma'al jami, ga dukkanin mutane ko ga dukkanin mahalittu gaba ɗaya. Yace inna ma ahlaka man kana qablakum annahum iza ko kuma annahum kanu iza saraka fihim sharifu taraku. Maza Allah ya ce hakika yana daga cikin abin da ya halakar da mutanen da suka gabace ku kafin zuwan ku, idan maɗaukaki mai daraja a cikin su yayi sata sai su bar shi a ƙyale shi saboda dan wane ne, saboda babansa wane ne ko babansa wance ce, saboda girmansa da matsayinsa in yayi abu ba za a yi masa. Wanda suka gabace ku abin da suke yi kenan, sai kuma ya zo ga abin da ake yi yanzu kenan, wa ka sani, wa ya san ka, duk kenan duk laifin da za ka yi ba za a yi maka hukunci ba, saboda ka san wani kana da matsayi ko kuma babanka yana da matsayi ko wani naka yana da matsayi. To shi yasa manzo Allah ya ce abin da ya halakar da mutanen da suka gabace ku kenan, idan maɗaukaki a cikin su mai daraja ko dan mai daraja ya sata sai a ƙyale shi. Wa idza saraka fihim dha'ifu aqamu alayhi hadda. Idan kuma mai rauni a cikin su, talaka mai rauni wanda bai da kowa sai Allah, idan ya sata sai a tsayan masa da haddi, kamar yadda ake a Najeriya yanzu ke da sauran ƙasashe. Ko kai talaka za a yi doka za ta yi aiki a kanka, in kai abu za a yi ma, amma mai kuɗi ko wani mai daraja ko mai mulki idan ya abu ba za a yi hukunci a kansa, sai a shashantar da abu, sai a ɗau lauyoyi su zo su ta kare wannan abun da kai, ko da kisa mutum ya ba, a yi ta rubuce-rubucen ƙarya da hujjojin ƙarya da za a kawo don a tsame kawai a wanke ka, wai a wanke ka a wajen mutane. To ai baka wanku wajen Allah ba. Dan a duniya an sallame ka, ka wanke ka zauna, to a lahira kuma wannan laifin yana nan. Saboda haka shi yasa ya ce idan mutum mai rauni a cikin su ya sata sai a tsaye masa da haddi. Wannan ba sata kaɗai ba, duk wani nau'in sako da jarima da mutum zai yi, mai kuɗi a ƙyale shi, talaka a ɗau hukunci a kansa. Wa inni wallazi nafsi biyadihi, manzala da kansa yake cewa ni da kuke gani na rantse da wanda raina yake hannunsa, law anna Fatimata binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sarakat laqata'tu yadaha. Manzala ya ce wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, da na Fatima yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta yi sata, wallahi sai na yanke hannunta. Karshe kenan, ƙarshen daraja da girma a duniya kenan. Duk wani gidan daraja bai kai wannan gidan manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Da ƴan manzan Allah, duk wani ɗa mai gata bai kai ɗan manzan Allah gata ba. Duk wani gatan ɗako da yake a duniya bai kai gatan ɗan da yake ɗan manzan Allah ba ko ƴar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce wallahi da Fatima ƴata Za ta yi sata sai na yanke hannunta, sai an mata haddi a matsayinta na 'ya annabi, ba za a ƙyale ta ba. Kaga ƙarshen daraja ke, duk wata daraja za ta biyo bayan wannan. Wannan yake nuna maka cewa a hadisai kuma sun tabbata cewa manzon Allah yana girmama Fadima radiyallahu anha. In ta zo zai tashi daga inda yake zaune ba ta zauna saboda girma. Yace kai daga cikin falalar Fadima radiyallahu anha, halittarta tana kwatankwaci da halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashbatu khalqi wa khalqi, haka ya ce tana kama da shi a halitta na Fadima radiyallahu anha. Saboda haka a nan ya ce to ko ita ta yi sata sai ya tsaye mata da haddi. Yana daga cikin 'ya'yan da manzo Allah yake so ita na Fadima, saboda yadda yake kaunarta. Lokacin da ta same shi bai da lafiya, ya yi mata wani sirri, ya gaya mata cewa sai aga ta fashe da kuka a take. Sai na Aisha ta ce me ya faru, mai manzo Allah ya gaya miki? Bata ce komai ba. Sai ya sake kiranta kuma a the same time a wannan lokacin, ya sai aka ga ta yi dariya. Sai ta ce wallahi ba zan yada sirrin annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai manzo Allah dama ce mata yayi, manzo Allah a lokacin ya kusa yin wafati zai bar duniya, sai ta yi bakin ciki, ta yi kuka, za ta rabu da masoyi mahaifinta, da mahaifi. Saboda haka shi yasa aka ta fashe da kuka a karan farko. To sai ya sake kiranta, sai ya ce na ga kina bakin ciki da damuwa, to ina miki bishara, ke ce farkon wacce zaki fara haɗuwa da ni a cikin iyalaina, wata 6 tsakaninsu. Shine ta yi farin ciki, shine ta kama dariya. To dalilin da yasa ta yi dariya ke, kaga wannan ƙauna ce. Ko bayan manzo Allah ya bar duniya, da cikin iyalansa ita ce ta fara bin na Fatima. Ko saboda haka wannan yana daga cikin daraja da aka nuna ta Fatima radiyallahu anha. To shi yasa yake cewa da za ta sata da sai ya yanke hannunta radiyallahu anha. Wa qala sallallahu alaihi wasallam innal muqsitina inda Allahi ala manabira min nuri. Manzo Allah yake cewa hakika masu adalci a wajen Allah a ranar alkiyama suna kan wasu mimbarai na haske. Allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wullu. Su ne waɗanda suke yin adalci cikin hukuncinsu da cikin iyalansu da kuma abin da aka jibintar da su a matsayinsu na shugabanni da jagorori, suna adalci. To a suna da matsayi, wani mimbari na haske a wajen Allah subhanahu wataala, wanda suke yin adalci cikin wajen yin hukuncinsu, alƙali da sauransu da wanda zai hukunci adalci suke, da kuma iyalansu nan ma suna adalci, ba sa zalunci, ba sa nuna bambanci ta hanyar yin zalunci. Wata rana wani mutum ya zo wajen manzo Allah ya ce ya ma'aikin Allah, na ka shaida na ba yaro na gona. Ya ce ka yi wa sauran 'ya'yanka kwatankwacin abin da kai wannan yaron naka? Sai ya ce a'a, shi kaɗai na ba ma'aikin. Sai ya ce to je ka nemi shaida wani na, ni ba na shaida akan zalunci. A fa'alta bi auladika kullihim? Ko ya ce ka aikata hakan ga 'ya'yanka, irin wannan abin da ka aikata wa gidan? Sai a'a. To sai ya ce wattaqullah, mana ittaqullah wa adilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku, sai su yi muku biyayya. In kana nuna bambanci tsakanin wannan da wannan, to za a samu biyayya ba tsakanin 'ya'ya, sai kai ya rabu, akwai masu maka biyayya da wanda ba sa maka biyayya, ba a zalunci. To shine fi ahalihim din, ɓangaren 'ya'ya da kuma iyalai mata su ma a dinga adalci, wannan sai ya sa ka zauna lafiya da su. Amma kana nuna bambanci da kuma zalunci karara, to wannan zai sa gidanka ba zai zauna lafiya. Sannan kuma yana daga cikin abin da Allah yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatazruha kal mu'allaqa. Allah ya ce ba za ku taɓa samun damar yin daidaito, yin adalci ba a cikin soyayya, fi mahabbati kenan, fil mahabba, soyayya da kake mata a ce duk ka daidaita 100% ba za ku taɓa yin wani ko sun ko kun so. Sai dai me ka kubata mu'allaka, kamar wacce aka rataye ta a gida. Yadda kake son wannan 80 cikin 100, to waccan zai yi wa 60 ne ko 70, saboda kyautata maka da take yi fiye da waccan, ko mu'amala da take mai kyau fiye da waccan. Saboda haka wannan ba za ka iya daidaita ba. Amma zahirin mu'amala ta yau da kullum, abinci da abin sha da tufafi da sauransu, sai a yi adalci a wannan. Kun gane ko? Wa ma wallu, da abin da aka jibantar da sunan ma suna yin adalci, ba sa zalunci. In aka ce wani shine shugaba, shugaban kasa ko gwamna ko ciyaman ko waye, ba sa zalunci tsakanin mutane, ba ruwansu da jam'iyya, tunda an ɗora su a matsayinsu na shugabanni.
To idan suka hau fa al'umma fa suke wakilta, ba ruwansu da ya zaɓe su ko bai zaɓe su ba, dan jam'iyyar su ne ko ba dan jam'iyyar su ba ne, kowa za su yi adalci. Wanda shi ya kamata a matsayinka na shugaba, kaka dinga fifita 'yan jam'iyyar ka akan sauran al'umma. Duk al'umma ka ci, duk kana jagoranta su ne, ba iya 'yan jam'iyyar kake jagoranta. Saboda haka wannan abin da ya kamata shugabanni su fahimta kenan. Idan Allah ya sa aka yi zaɓe ka samu nasara, to daga nan kuma ka zama na kowa, kowa naka ne, kowa kai masa adalci, da ɗan jam'iyyar ka da wanda ba ɗan jam'iyyar. In ka fifita sai Allah ya kama ka yi zalunci. Kowa kai masa adalci. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yuqaddisu ummatan la ya'khudhu ad-da'ifu haqqahu min al-qawi wa huwa ghayru muta'ta'in. Manzo Allah yake cewa Allah baya tsarkake al'ummar da mai rauni baya karɓar haƙƙinsa daga wanda yake mai ƙarfi a lokacin wa huwa ghayru muta'ta'in, lokacin da baya kai komo wani abun mummuna abu ya same shi, salin alin mai rauni zai karɓi haƙƙinsa wajen mai ƙarfi. To wannan ita ce al'ummar da Allah zai tsarkake ta. Amma al'ummar da ya zamto mai rauni baya iya karɓar haƙƙinsa daga wajen mai ƙarfi salin alin ba tare da wani mummunan abu ya same shi ba, to wani al'umma Allah baya tsarkake ta. Al'umma ce wacce take mai sharri, musiba da bala'i zai ta samu wannan al'umma saboda mai tauye haƙƙin masu rauni da zalunta wanda suke masu rauni da rashin kula da haƙƙoƙinsu. To idan al'umma ana so a ta zauna lafiya, Allah ya tsarkake ta ba tare da an samu makruh, abubuwan da suke abubuwan ƙiba da suke faruwa, duk zalunci ya kawo wannan. Ai ta turo da bala'ai da jarabawoyi kala-kala saboda rauni, masu rauni da ake zalunta, ake cutar su, ba a sauke haƙƙinsu. To sai ga al'umma ba ta taɓa samun nasara da zaman lafiya ba. Wannan shine a taƙaice za mu takaita insha Allah a ɓangaren al'adlu. Sai idan mun zo Allah ya kai mu sati mai zuwa, akwai muhadara da za mu rana Asabar mai zuwa magariba zuwa isha, wanda ya shafi wacce muke ta ƙarshen wata, muhadara ta huɗu kenan, wata na huɗu za mu gabatar wannan satin Asabar mai zuwa insha Allah. Maudu'i shine makircin Yahudawa ga matasa, musamman a wannan zamani. Menene makircin su ga matasanmu, da kuma tun daga asali menene su kansu Yahuda, me rabe-raben su, menene aƙidun su, duk dai za a faɗa bayanai insha Allah idan mun zo a wannan satin Asabar mai zuwa. Sannan sai mu zo kan maudu'in mu, menene makircin nasu ga matasanmu masu tasowa insha Allah. Allah ka ba mu damar halatta. Abinda na faɗa daidai a yanzu, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure Allah ka yafe min ni da ku. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka yafe, ma'ana Allah ka tashi ka yaye musu, ka tashi kafaɗunsu, ka sa ka fara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, Allah ka sa aljanna mu musu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen hukumar mu ya zama to aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da muke ciki da tsadar al'amura da kuma rashin tsaro da musiba da talauci da dukkanin musiba da wanda muka sani da wanda musu, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, ka fitar da mu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.